Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Saƙon Zuciya, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Bai san iya adadin daɗewar da ya yi a wajen ba, ya dai jawo kujera ya zauna a bakin gadon. Ya ɗora kansa a gefen hannunta, ji ya yi kamar ta yi motsi. Ya ɗago ya ga da gaske motsin take, sai dai bata buɗe idonta ba. Sai jujjuya kanta take tana yamutsa fuska cikin yanayin ciwo. Da sauri ya juya ya yi wa security ɗin ƙofar magana ya dawo ciki. A kusan tare dukkan likitocin suka shigo suka rufe kanta suna ƙoƙarin ganin sun taimaka mata. Alhamdulillah ya furta a fili yana gyara tsayuwarsa yana kallon doctor ɗin. She is out of danger now, but pain ɗin ciwon zai dame ta sosai. Shi ya sa muka sake ba ta pain killer haɗi da allurar da za ta taimaka mata ta huta sosai. Thank you, doctor. Ya ce yana miƙa masa hannu, murmushi ya masa ya ɗan bugi kafaɗarsa. Stay strong. Murmushi ya maida masa suka fice duka, sake matsawa yana jin zuciyarsa na washewa. Zafin da yake ji na raguwa a hankali, rankwaɓawa ya daidai kanta ya kissing saman idonta. Turo ƙofar ya ji an yi da ƙarfi, ya juyo suka yi ido huɗu da Bashir da ke tsaye kamar mayunwacin zaki. Kafin ya ƙaraso cikin ɗakin Rafiq ɗin ya riga shi isowa ƙofar. Ya tokare, "RS," ya ce cikin ƙaraji, "me ya kawo ka nan?" Ya furta bayan ya haɗiye abin da yake ji game da Bashir ɗin. Ka bani hanya, na ce ka bani hanya ko? Idan na ƙi fa, me za ka iya? Me za ka yi? Ƙoƙarin tunkuɗa shi ya yi amma ko gezau, yana dire a kan diga-diginsa. Murmushi ya sakar masa a lokaci ɗaya yana tamke fuskarsa tamau. Ba zan ɗauki iskanci ba, ka fita ka bani waje tun kafin raina ya kai maƙura. I will not go easy on you. Ba zan fita ba wallahi har sai na tabbatar da abin da na zo tabbatarwa. Okay. Ya matsa yana ba shi hanya, wuce shi Bashir ɗin ya da sauri ya isa gaban gadon. Idanunsa suka fito waje, da gaske ita ce? Yarinyar da yake kwana ya tashi da ita a ransa yake jin kaf duniya babu wanda yake so sama da ita. Sai ga shi cikin rashin sani da wawancin bawo ya saka ta a cikin matsala. Hannu ya ɗaga zai taɓa ta ya ji an yi ɗibar karan mahaukaciya da shi, an yi jifa da shi gefe. A razane ya tashi yana kallon Rafiq ɗin da ke faman huci. Idan ka kuskura wannan ƙazamin hannun naka ya taɓa min matata, wallahi sai na kashe ka har lahira. Matarka? Matarka? Securities! Ya ƙwala musu kira, da gudu suka shigo a tsorace. Idan kuka ƙara barin wannan mahaukacin ya shigo min, wallahi duk sai na yi maganin ku. Wai dama mun ga babu wata alaƙa tsakanina da shi, ni kuke wa aiki ba shi ba. Don haka take him out of my sight yanzun. Juyawa ya kan Bashir ɗin ya nuna shi da hannu. Idan har na yi bincike na same ka cikin abin da ya faru, wallahi tallahi sai ka gane waye RS. Ku fita da shi na ce. Tsaya mu yi magana Rafiq, tsaya ka ji. Zan iya komai a kanta wallahi, ka taimaka min idan ma wasa kake da ka kira ta da matarka, ka yi haƙuri idan abin da na yi maka ne. Juyar da kansa ya yi bai ƙarasa jin haukar nasa ba. Suka ƙarasa fita da shi sannan suka rufe masa ƙofar. Tallafe fuskarsa ya yi cikin yanayin jimami yake kallon ‘yar tasa. Drip na uku kenan da aka saka mata saboda rashin abinci da isasshen ruwa a jikinta. Ya rasa abin da yake masa zafi. Ya yi abu yana ganin shi ne mafitarsa ya zo kuma ya damu ainun. Kiran da ya shigo wayarsa ne ya ankarar da shi, ya ɗauka yana fitowa daga ɗakin nata bayan ya jawo mata ƙofa. Yallaɓai, barka da wannan lokaci ma'aji. Barka dai Mr. President. Ai da ka aika na zo idan wani abu ne. A'a, babu komai. Na yi mamakin rashin jin ka a kan abin da ya faru. Me ya faru? Ba ka ji ba? Wallahi da yake ‘yan biyu babu lafiya hankalina baki ɗaya baya kaina. Allah ya sa lafiya. I to, da sauƙi dai za a ce. Sai ya ba shi labarin abin da ya faru. Salati ya yi cikin jimami ya ce, wallahi ban ji ba. Subhanallahi, waye da wannan ɗanyen aiki? Yarinyar nan amana ce a wajenmu Mr. President. Bai kamata mu bari ta cutu ba. Insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba. Zan yi ƙoƙarin ganin wannan ɗin ma an kama ko waye. Allah ya rufe asiri, ya ce cike da alhini. Amin amin ya Allah. Alfarma nake nema. Na san ba ta saba da kowa ba kamar yaran wajenka. Ina neman alfarma ɗaya, ta tafi tare da su duba lafiyarta.
Yadda za ta saki jikinta ta samu lafiya sosai. Babu damuwa, hakan ma ya yi. Na gode, na gode sosai. Allah ya bar zumunci, amin. Ya amsa yana ji a ransa zai ci gaba da ba wa Mr. President duk damar da yake so. Idan ya so a ƙarshe ya bijiro masa da tasa buƙatar. Buƙatar ba wa ‘yarsa muradin zuciyarta, aure tsakanin Hanan ɗin da Rafiq. Ko da ya samu Hajiya Batul da maganar ta fi kowa murna. Ya nuna a tafi da Janan, ta yi tsalle ta ce lallai da Hanan za a tafi, idan ya so ita ma sai ta sake ganin likita. Bai kawo komai a ransa ba ya amince, suka sanar da Hanan ɗin. Cikin tsananin murna ta amsa da za ta. Ta ware sosai ta fara walwala tun a daren, tana fatan tafiyar da za su yi ta kawo mata sauyi cikin rayuwarta. Matsawa ya yi jikin gadon bayan fitar Bashir ɗin, ya tallafe kansa da hannunsa. Yana jin kamar zai fashe masa. Ya yi tolerating Bashir iya yadda zai iya, ba ya jin zai ci gaba da ƙyale shi. Ya daɗe tsaye a wajen yana jiyo hayaniyar Bashir a baranda. Ya san ba zai tafi ta sauƙi ba, ba kuma za su taɓa barinsa ya shigo ba. Don haka ne ma ya sake gyara zamansa bayan ya gyara mata saman kanta kaɗan. Yana fatan 'yan jaridu su samu labarin da za su wallafa a kan Bashir ɗin da haukar da yake yi, at least baban ya daina aminta da shi. Kiran IB ne ya shigo, ya ɗaga yana mai da kansa ɗayan side ɗin, ya yi magana a hankali cikin murya ƙasa-ƙasa, "Hello Ibrahim." "Oga, yanzun nake jin wani labari mara daɗi wallahi kuwa," ya ce yana shafa saman goshinsa. "Allah ya rufe asiri ya kiyaye gaba. Zan zo anjima na duba ta, kar ka damu. Baba ya hana a bar kowa ya shigo wajen, kar ka zo su hana ka. Na gode sosai, please ka yi duk abin da ya dace a ofis. Zan sake tafiya and ban san zuwa yaushe ba." "Ok, shi kenan, zan yi iyakar ƙoƙarina. Na gode sosai. Na gode." Ya ajiye wayar ya tashi ya shiga toilet ɗin cikin ɗakin ya yi alwala ya fito. Kasa barin ta ya yi ita kaɗai a ɗakin, ya tada sallarsa a nan. Tun wannan farkawar da ta yi ba ta sake yi ba sai ɗan motsa jikinta da take yi da ƙafarta. Hannunsa ya ɗora a saman cikinta kamar yadda ake ma ƙaramin yaro idan yana bacci. Ya ɗaura kansa a daidai saitin hannun ya kwantar da kansa yana jin yadda take sauke numfashi a wahalce. Kusan kwana zaune ya yi yana kula da duk wani motsinta. Sai dai ba ta yi tashin da yake buƙata ba. Duk da dai likitocin sun tabbatar masa da babu wata matsala, amma still yana so ya ga ta buɗe ido, ya kalli cikin idon nata domin isar da saƙon zuciyarsa. Da safe ya tashi wuyansa na ɗan masa ciwo, nurses ɗin suka shigo suka sake canza mata drip. Suka gyara ciwon sannan suka fita. Fitar ya yi shi ma bayan ya sake gaya musu, ya ƙara yi musu warning a kan lallai kar su bar kowa ya shiga ɗakin ko waye kuwa. Gida ya koma ya haɗa abin da zai buƙata sannan ya ba wa Mudan ya saka masa a mota. Zai fita suka haɗu da neighbour nan nashi suka gaisa, ya yi masa sallama don ya riga ya gama deciding ko sun dawo ba zai zauna a gidan ba. Ya ji babu daɗi sosai, ya kira sauran suka haɗu suka yi masa fatan alkhairi a rayuwa. Daga nan direct ya wuce site ɗin ya tarar da aikin da ake ya soma nisa domin ya yarda da IB 100%. Duk abin da ya san zai taimaka da ci gaban kamfani zai yi shi iyakar iyawarsa. Shi ya sa ba shi da fargaba ko damuwa a kai. Matsalarsa dama kamfanin su Helen ne, ya san kuma IB ɗin daidai yake da su da duk buƙatar da suka zo da ita. Bai ɓata lokaci ba ya ɗauki abin da zai ɗauka wanda ya san suna da alaƙa da contract ɗin da ya yi signing, wanda yake jin kamar ya janye amma kuma ya riga ya amsa musu. Ba shi da mafita illa ya musu ko na ɗan lokaci ne. Asibitin ya koma duk da yana ta sauri amma sai ya tarar har lokacin ba ta tashi ba. Babu abu ɗaya da ya sauya daga cikin halin da ya tafi ya bar ta. Sosai ya sake shiga damuwa domin a rayuwarsa ba ya son wani abun da zai shafi wani nasa ta dalilinsa. Sai ya ji duk ya rasa natsuwarsa, ya yi ta zargin kansa da ɗora wa kansa alhakin abin da ya faru. Yanzu ma hakan ne don ji yake da ya san abin da zai faru da bai ce ta fito ba. Shi kansa ba zai ce ga babban dalilin da ya saka shi cewa ta fito ba. Ya dai ji a ransa kamar ya kamata ta shiga ta zaɓi komai da kanta, kamar hakan zai mata daɗi. Bai san abin da yake jiransa kenan ba. Shigowar Commissioner of Police ya saka shi tashi tsaye, suka gaisa ya masa tambayoyi kaɗan. Sannan ya ce Za su san abin da ya kamata su yi. Godiya ya masa ya raka shi har waje, a nan ya ga an sake saka tsaro sosai. Ciki ya dawo yana girgiza kansa kawai. Da a ce shi ɗin ba wani ba ne, ba kuma ɗan wani ba ne, babu wanda za ka gani a wajen. Ba ma za ka taɓa jin labarin abin da ya faru ba. Balle su saka ran a ba su taimakon da ya dace. Idan sun ci sa'a ma sun samu kulawar ma'aikatan lafiyar, to su gode Allah. Ya san mutane da yawa suna wahala sosai, wasu ma sun rasa ransu ta dalilin babu mai tsaya musu. Babban dalilin da ya saka shi ƙin siyasa da duk abin da ta zo da shi, ya zaɓi ya yi rayuwarsa normal ba tare da tunanin wani zai cutar da shi ba. Sai dai kuma rayuwarsa ta riga da ta ƙudundune a cikin wani yanayi wanda zai iya cewa bai san iya adadin maƙiyan da yake da su ba, saboda ba sanin su ya yi ba, amma yana ji a ransa suna zagaye da shi ta ko'ina. Shi ya sa bai taɓa yarda da kowa ba, bai ɗauki Bashir a matsayin maƙiyi ba. Fuskar da yake kallonsa ta fi kama da ta wanda yake jin yana buƙatar kulawa fiye da yadda yake samu a wajen iyayensa. Kamar mahaifinsu na nuna fifiko a kodayaushe a kansa, hakan ya haifar da ƙiyayyar da ya san da babu ko ɗigonta a zuciyar shi. Yanzu abu na farko da zai fara shi ne bin diddigin waɗanda ke da hannu a mutuwar iyayenta da kuma alaƙar Bashir da Matazu. Hannunta da babu ciwon ya ga tana ƙoƙarin ɗaga shi, ya saurin matsawa ya riƙe hannun nata. Kuka ta saka saboda yadda ta ji wani irin zafi daga saman hannunta zuwa kafaɗarta. A wani irin yanayi ta buɗe idonta. Ya matsa baya da sauri ya kira wani security, ya dawo ya sake riƙe hannun nata yana jera mata sannu. Idonsa ya tara ruwa kamar wanda yake shirin zub da hawaye. Tausayinta ne ke ratsa shi, yana jin da ma ciwon a jikinsa yake ba ita ba. She is very young ta yi experiencing waɗannan abubuwan. Shigowar doctors ya tsaida kukan nata, sai dai ba ta kallon inda yake. Ta juya kanta tana ƙoƙarin maida wasu tarin hawayen da ke shirin zubowa. Duba ta dakta ya tabbatar da komai ya dawo normal, sai jininta da ya sake hawa sosai. Dole ya sake mata allura saboda ta sake hutawa sosai. "How is she feeling, doctor?" Ya tambaye shi bayan ya gama abin da zai. "Muna fatan komai ya dawo normal next farkawa. Za ta tashi insha Allah." "Thank you, doctor." "Babu komai. An yi duk arrangement ɗin da ya dace, ina ga tafiyar kawai ya rage, shi ma idan kun gama shiryawa." "Babu abin da za mu yi. Dama na zata dole sai ta yi regaining consciousness ɗinta sannan. Za ku iya tafiya anytime." "Okay, thank you very much." "You are welcome. Allah ya ba ta lafiya." "Amin," ya amsa yana kallon fuskar wayarsa. "Assalamu alaikum. Kana ji na, Rafiq?" "Eh." "Ku baro asibitin yanzu, ku wuce airport, daga nan sai ku wuce. Akwai ‘'yar uwata da za ku tafi tare, sai securities uku, sai Mudassir. Matar da take zaune da ku za ta biyo bayan ku idan akwai buƙatar hakan." "Na gode, Allah ya ƙara girma." "Amin." Har zai kashe sai kuma ya ce, "Don Allah Rafiq, ka kula da ita sosai. Amana ce a wajena kuma burin mahaifiyarka kenan." Bai jira abin da Rafiq ɗin zai ce ba ya kashe kiran yana komawa da baya. Ya zauna a kujerar ofis ɗin. Kan Rafiq ɗin ne ya yi matuƙar ɗaurewa da maganar baban, wacce ta fi kama da wani abu mai matuƙar muhimmanci a wajensa. Wace ce ita? Mene ne alaƙarta da Baba? Ya tambayi zuciyarsa yana kallon ta, ɗaga hannunsa ya sama ya miƙar da shi zuwa baya. Ya furta a hankali, "Ya Allah." Isarsu airport ya yi daidai da isowar Hanan tare da Daddy, wato ma'aji. Wajen su Rafiq ɗin ya nufa ya gaida Daddyn ba tare da ya lura da Hanan ɗin da tun tahowarsa ƙirjinta ya buga ba. Ta shiga fidda numfashi da ƙyar tana jan sa. Sai da suka gama gaisawa ya masa ya mai jiki sannan ne ya lura da ita da ta gaishe shi cikin murya da ita kanta bata gama tantance tata ce ko ba tata ba ce. Bai dube ta ba ya amsa kawai yana kaɗa kansa. Ta sauke ajiyar zuciya tana raka shi da kallo mai cike da ƙauna da shauƙi. Ba su wani ɗauki lokaci ba jirgin ya ɗaga zuwa birnin London. Su uku ne a sama. Securities ɗin da Mudan na wajensu daban. Satar kallonsa take ta yi wanda shi gaba ɗaya hankalinsa na kan Aisha. Duk da bata san abin da yake faruwa ba. Yana zaune ya ɗaura kanta a saman cinyarsa, hannunta damƙe cikin nasa. Ya manta sam da wata yarinya da bai gama sanin sunanta ba tare da su. Hakan ya ƙara rura mata wutar soyayyarsa. Ta ga alama he is very caring irin yadda take son mijinta ya kasance. A da tana tunanin za ta iya haƙura ko don halin nagarta da Aishan ke da shi, amma kuma Ganin shi haka so close ya saka ta ji ashe dama kawai wani tunani ne na daban, ba abin da zuciyarta za ta iya ɗauka ba ne. Wata juyowa da ya yi ne ya kama ta tana kallon sa, ta yi saurin waskewa tana gyara rolling ɗin kanta. Ɗan tsaki ya ja kaɗan ya juya. Sam bai wani ji daɗin tahowarsu da yarinyar ba, duk da ba wai ya yi mata sani ba ne. Amma kuma shi sam ba ta yi masa ba, amma kuma bai isa ya ƙetare hukuncin Baba ba. Amma ya ce ka sake ta ka ƙi. Zuciyarsa ta tunasar da shi ƙetare maganar baban da ya yi not long ago. Murmushi yana son gane dalilin da ya saka shi ƙin amsawa baban. Shi kuma baban ya ɗauke maganar ya yi shiru tamkar ma ba shi ba ne ya yi maganar. Abubuwa da yawa na baban ba ya gane musu sam. Amma ko mene ne, akwai lokacin da komai zai zo ƙarshe. Ga fa Hanan, ga kuma masoyinta a wajen. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.